Da ina cewa dan Shi'a ba ne ni, amma yanzu bayan bincike da ya zurfi na gane Shi'a ma ta fi sunna hujjoji, na gama dalilin da za a dinga tsorata ni da wannan. Duk wanda ya ce mun Shi'a nake, sai in tambaye shi me Shi'a gunka? Amsar da ya ban ita ce za ta biyo bayan amsar da zan bashi. Sunana Abdul Jabbar Kabara. Babbar hidimar da yanzu na takaita kanta shine wato hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam da bibiyar sawunsu da tantance da bin diddigin sahihan hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam daga waɗanda suke jabu a cikin hadisai. Shi dai tun daga tasowa ta ni karatu buɗe ido ne a cikinsa, saboda shi ya haife ni, a makaranta aka haife ni. Na tashi a cikin unguwar Kabara a wannan gida da ake cewa Darul Kadiriya, kuma mahaifina Sheikh Nasir Kabara, mahaifiyata Hajiya Hafsa Abdulsamad. Ita ko makaranta ta zamani ma'ada ce dama galiban duk 'ya'yan gidan suke yi, ko kuma bayan ma'ada su tafi Aliya ko su tafi GATC. To duka biyun na je su, kuma a ƙarshe na je har ƙasar Iraki na yi karatu. Amma mafi yawan karatuttukan da ni da fannuka da a gida na su a gaban mahaifina. Da farko ba fariya ba ce, na biyu ba rashin sanin ciwon littattafan ba ne. A'a, abin takaicin da yake faruwa, kaga ka fito da al'amari na gaskiya, malamai sun gane gaskiya ne, amma saboda wata maslaha ta duniya su ƙi, Allah kalli su barka ka ci gaba da lamarin ka si nasu, amma su ta kawo rudani da gangan da gangan.
An ci ilimi kogi ne, kuma a Ƙur'ani Allah ta wafaqa kullu bi ilmin
alim, sadaqallahu alazim.
Baka tunanin kada wata ran a samu amsa?
a samu Mallam Yusuf, to a gaskiyar zance ba na tsoron haka, saboda ni ba da wannan aguna ba na abu ba ne akan tabbatar gaskiya. Inda za a kula, ƙalubale iri biyu nake. Akwai wanda sai in ce wannan ban gan shi ba, a taimaka a duba a gayan in gyara, ya fi yawa ma. Ko a satin nan yanzu rubutun da ka ga na yi, irin jimlolin da na bayar ne na ce a duba mun, da na sa a tattaɓa. In na ba da cigiya irin wannan sai na yi waya, wannan na san kullum suna kan abin nan social media, sai in taɓa da Allah ko a social media an ɗora ko a karatun wani malami, da gaske nake in gyara. Amma kamar yadda ka faɗa, ilimi kogi ne, to na imani da wannan, tunda na san za ta iya wa a samu a wani saƙon, kuma jama'a su gane kan cewa shehu wane ne wannan ko hafiz wane ne wannan, zuciya za ta yi ɗiban sai san rai. In ana gyara kan irin waɗannan mutane su daina tafiya nesa, su dinga tara hankalin su fahimci gaskiya. Tuwon dawa da miyar kuka, amma miyar kuka ta zama mai kyau. Matata ita ta san irin miyar kukar da nake ci.
Nama, wani irin nama?
Na fi son na rago. Ni kam a nama din na fi son na rago.
Ban sani ko malam akwai wani abu da ya taɓa yi, ya wani abu da yake da dama. Alal misali, na san lokacin da aka yi taron shari'a a masallacin Sheikh Ahmad Tijjani Kofar Mata, malam ya yi bayani sosai, ya ɗau zafi wannan, sai aka ji malam ya yi ashar a wajen. Sannan malam, ko malam ya taɓa nadama irin wannan?
In zance ne nadama kanta, watakila a yanzu ne da na gano cewa hadisin da na dogara da shi cewa sunna ce akan kare annabi ai ashar, yana Bukhari, cewa sai Abubakar ya ɗura wa Mas'ud dan wani dai daga cikin kafiran Makka a shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya tabbatar da shi akan wannan ashariya da yi. To a yanzu bincike na ya tabbatar min da cewa wannan hadisi ba gaskiya ba, ba gaskiya ba. Na Miswar ibn Makhrama ne da Marwan ibn Ibn al-Hakam. Waɗannan su kuma bincike ya tabbata mun ba su da riwaya ko ɗaya sahihiya. Haka ne.
Ban sani ba malam, kai dan shi'a ne ko ba dan shi'a ba ne?
To wallahi Mallam Yusuf, game da wannan maudu'i kusan na ba da amsa ba adadi, ita kuma zan maimaita yanzu. Na daina cewa da ina cewa ba dan shi'a ba ne ni, amma yanzu bayan bincike da ya zurfi na gane shi'a ma ta fi sunna hujjoji, na gama dalilin da za a dinga tsorata ni da wannan. Duk wanda ya ce mun shi'a nake, sai in tambaye shi me shi'a gunka? Amsar da ya ban ita ce za ta biyo bayan amsar da zan bashi. Idan ya ce zagin sahabbai, in ce na zage su, harkar nasabta ni da shi'a, sai ka gaba amsa. Ina dai faɗar abin da ya zo yadda ya zo, wannan make-maken da ake bana yi. Ga annabi ya faɗi magana, wasu faɗi wata magana, an koma bayan su in bar annabi ba zan iya ba. Kuma bari faɗa ma wani abu. Bincike ya tabbata mu a 75 shi'a ta fi suna gaskiya akan rigingimun da ake da su. 75. Ga littafan nan inda na shi'a tsirari ne, duk sunna ne gaba kewaye da ni.
Dan an ce maka dan shi'a yanzu baka damuwa?
Ko kaɗan. Ni ka ce min ɗan sunna ma shine damuwata. Ya fi damuna. Ma'ana Ahlus sunna, ba sunnar ba, Ahlus sunna.
Wannan batun yana tada kura sosai da sosai a harkar addini.
To. No.
Wasu na ganin duk malaman da aka dogara da su a addini kusan ba wanda baka bi karafke ba. Misali suna cewa an fara daga sahabbai Anas, yanzu an zo kan Ibn Umar da sauran sahabbai su Abu Hurairah da sauransu. Suna ganin ƙoƙarin ma ake ma kake ma kama rushe addinin gaba ɗaya. Imam Bukhari da aka amince shi su Ibn Hajar din, kusan duk ƙoƙari kake sai ka nuna kowa ba akan gaskiya yake ba, ana ƙoƙari ka rushe addinin ne. Me za ka ce dangane da wannan?
To abin da zan ce, waɗanda suke faɗar wannan Allah shirye su. Dan dai sun zalunce ni, sun zalunci kansu, sun juya min magana. Game da Anas, a iya sani na ba magana ɗaya tawa da na jefi Anas da ita. Kawai ina dai fito da zance yadda na gan shi a cikin littafi, ina neman ƙarin bayani. Kuma zuwa yau ban jin akwai malamin da ya iya warware min abu ɗaya a bayanan da na nema. Saboda haka in wannan rushe addini ne, ba ni ba ne, wanda suka ruwaito ne, ni kawai faɗa ne. Ba abin da na faɗa aka duba babu shi, sai dai a ce ban gane abin ba, in ce a ganar da ni, kuma ba wanda zai ganar da ni. A gani na a kare addini nake, gina shi nake. Domin me? Duk katun ɗin nan da kafirai suke muruɗi a littafan nan suke ɗauka. Duk article da suke yi a intanet har yake jawo riddau zama artist, a littafan nan suke ɗauka. Yau da malamai za su gane a tsaya a fidda irin waɗannan hadisan da an gane ba su da alaƙa da musulunci, da an daina mana wannan, da a daina musulunci wannan da zai ta yaɗuwa, da an daina samun masu ridda, da an daina samun wanda shakku zai shiga cikinsu, da 'yan ta'adda uwa uba, duk a cikin littafan nan suke fitar. Su da haka duk malamin da kaje na cewa ina rusa addini, a'a, ina rusa abincinsa ne. Amma addini da ke rusa ba, Allah ya tsare ni, ina gina addini ne. Abubuwa ne masu matsala, kuma ko adda da matsalan nan, kuma ba wanda iya warware mu. Wasu an rushe addinin kansa, wasu an rushe annabi, wasu an rushe akhlaq, kuma gwargwadon iko. Ni kuma bayanai na ya za ana ina nuna duniya na abubuwa ba gaskiya ba ne. To saka a gani na waɗancan su suke rushe addini, ba ni ba. Ni ina gina addini ne, ina kuma ba shi mafita daga rintsin da a yanzu yake mamayarsa.